Muna tare da Young Alhaji, wanda ya yi shuhura a harkar social media, musamman ɓangare na content creation, wanda yake magana akan harkoki na addini. A da farko, wasu ba su san ma cikakken sunanka ba, wakila an fi sanin ka da Young Alhaji, sunanka za mu sani.
Eh to, gaskiya ne. Da farko sunana Ahmad Ɗayyabu, wanda aka fi sani da Young Alhaji a social media.
Na mazaunin ina ne kai?
Ni a mazaunin Lagos ne. Amma ina yawan in nakan shigowa Kano. Asali na ɗan Kano ne, aiki ya kai ni Lagos.
Na'am.
Eh.
Ka ɗauki ɓangare na content creation a ɓangaren Ƙur'ani. Ana ganin kana karanta Alƙur'ani. Shin wai muryarka ce wannan, ko kuma a wani malami ne yake baka sha'awa kake kwaikwayarsa?
Eh to, gaskiya ba muryata bane ba, kuma asali ni da ba ma irin content ɗin na fara ba. Na fara a irin content ɗina haka, daga baya na ga kai, wanda ake promoting ɗin addini mu, especially gaskiya matasa irin mu ba mu da yawa. Ga lokacin da na fara, irin dai matasa masu irin shekaru na, bana maganan a scholars, manya-manyan malamai, ina magana akan mu dai mu yara.
Matasa dai ɗaliban ilimi haka kenan.
Ƙwarai ko. Eh. To ba mu da yawa. To daga lokacin na fara tunanin ya za in shigo da wani abu na ɓangaranci, misali a ce in ɗauki ɓangaren addini, saboda na saka a raina cewa insha Allah in ne abin addinin zan yi suna wataƙila.
Haka.
Eh.
To wannan buri naka kuma ya riga ya cika, gashi yanzu ka yi suna. Aƙalla yanzu ka da mabiya sun kai nawa?
Eh to, gaskiya alhamdulillahi, yanzu akalla ba ƙasar ba ina da mabiya 9,700,000 a TikTok, kuma ina da Ina da miliyan 3 a Instagram, ina da 4,500,000 a Facebook.
Masha Allah. Facebook.
Eh, kuma ina da 936,000 followers on YouTube.
Waɗannan mutanen suna bibiyar ka saboda abin da kake yi.
Gaskiya ne.
Na'am, to ana ganin ka ka yi shiga harkar ta kamar kanikawa kuma sana'ar walda. Daman aikinka kenan, kuma a gurin aikin kake ɗaukan wannan kamar in ce maka bidiyo ko fim kenan na faɗakarwa?
Eh, gaskiya magana yin aikin a wajen nake ɗaukan bidiyo, lallai tabbas a wajen nake yi. To amma ni ba bakanike bane ba. That's what muke samun misunderstanding tsakanin audience wajen tambayo like me nake yi a shin wannan shine aiki na ko kuma yaya. Gaskiya ba aiki na bane ba. Ka san shi dole tunda harka ake ta addinin Musulunci, akwai manya-manyan malamai wanda zaka ga sun yi posting, kamar yanzu da muka zo wajen meeting ɗin nan zaka ji ai an ina ji an yi magana, za su yi posting amma kuma a rasa mabiya. Gashi dai sun faɗi abu mai amfani, amma wanda za su tsaya su listen ɗin su ne babu. To it depends yanda ka shigo da abun, in akwai creativity a ciki, wani wannan creativity zai ja hankalinsa ya tsaya ya kalle ka. Wani kuma dama yana son karatu ɗin, to amma maybe da zaka je kawai ka posta karatun ordinary, babu wani reaction ko kuma wani abu wanda ya saka mutane su tsaya su kalla, wataƙila in ya zo ya scrolling ya wuce. To shi yasa muke abubuwan saboda jawo hankali.
Na'am, kafin zuwan ka wannan taro da wannan ƙungiya ta shirya game da masu yin content creation a harkar addini, wato masu ƙirƙirar abubuwan da suka shafi addini. Dama can ka yi karatu a fagen media ko kuma a sha'awa ta kawo ka cikin ɓangaren?
Eh to, gaskiya ban yi karatu ba a fagen media gaskiya. Kawai dai na ji abun yana bani sha'awa ne tun da na tashi, kawai ina so in zama wani, a ce duniya ta sani, ba iya Najeriya ba, a ce in na tsallake ƙasata wasu za su ganni su nuna sanayyar su a gare ni. To wannan shine ya jawo hankalina na fara social media.
An ganka a Saudi Arabia, musamman a Madina, kana shauƙi kana karanta Alƙur'ani da wannan murya da aka san ka da ita. Shin Larabawa suna ta zuwa suna kawo maka cappa da baƙi daban-daban?
Gaskiya.
Ganin ka suka yi daman a fuska ko kuma aka sanar da su cewa kai ne wane?
Mm-mm, ban sanar da su ba. Dama dai kafin in tafi sai sun sani. Saboda tun a Ethiopia da muka tsaya nan za mu canza jirgi, na fara ganin mutanen da ban yi tunani ba. Ni yanda nake da mabiya, nake tunani ina da mabiya a ƙasa ta Arewa, Lagos, ina ne, duk inda na shiga zan ga mabiya fiye da yanda nake tunani. To sai na ga a can abin ya fi ƙarfin duk tunanina, sai dai mu ce alhamdulillah.
Na'am, to yanzu wannan abin me canja maka tunani akan harkar ayyukan da kake na da? Ka ƙara samun wata idea da za ka ƙara bunƙasa aikinka, ko kuma daman can kana da wannan tunanin na shigo da ɓangaren mata da maza, kowanne a bashi hakkinsa da ya kamata?
Gaskiya tun a lokacin, kasan shi aiki zuwa yake yi. Akwai verses da yawa na Alkur'ani wanda suke nuni akan cewa a kar a Yanke wa mutum a kar a yanke wa mutum hukunci ba tare da an yi duba Alkur'ani ba, an bi yanda addini ya shir'anta. Daga nan kuma akwai verses na mata a cikin Alkur'ani, ayoyi na Alkur'ani, akwai verses na mata wanda suke hani da wasu abubuwa. In zaka kula, aikin namu kullum muna updating saboda wanda suke kallon mu ba ma so su gaji. To kullum muna updating. Idan muka ga ya kamata mu saka mata a nan, to sai mu creating din wani abu wanda zai jawo hankalinka kai mai kallo. Idan kana yin aikin kaga bidiyo, in Allah ya da muna muka fatan shari'a.
Wace shawara za ka ba wa masu tasowa, content creator masu tasowa, wato masu ƙirƙirar fasahohi a social media?
Eh to, gaskiya abin da zan ce guda ɗaya ne, shine ba dole sai ka yaɗa ɓanna ba za ka ɗaukaka. Ɗaukaka tana hannun Allah. Ko addinin a kake yi wa hidima, idan Allah ya so ɗaukaka ka, zai ɗaukaka ka ta yadda babu wanda ya tunani. Kuma addinin ma ana samun alkhairi, alhamdulillah.
Wato ana samun fahimta.
Kware ko, addinin ma ana samun alkhairi, alhamdulillah. Tunda yanzu gashi wannan taron da kuka gayyace mu, da na zo wajen ni ban ga wani matashi ba. Iya 'yan team ɗinmu su na gani a wajen, 'yan team ɗina wanda nake aiki tare da su, saboda maybe da aka gayyace mu an yaba da hankalinmu ko kuma an yaba da abin da muke yaɗawa. To kaga ko ta nan babu abin da mu ce da Allah ai sai godiya.
To muna godiya.
Eh, na gode sosai, na gode aka masha Allah.
Mun gode sosai, masha Allah.